The management of Maryam Abacha American University of Niger, MAAUN Maradi, has awarded a certificate of honor to the newly appointed Vice Chancellor of Northwest University, Sokoto, Professor Ahmad Maigari Ibrahim, on Tuesday, 9th of August 2022. The occasion was held at the auditorium of the School of Health Sciences, Maryam Abacha American University of Nigeria, Kano.
May I call upon Alhaji Yunus, the teacher, to give us an opening prayer first before we proceed. Thank you.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك من كل خير ما سألك منه رسولك وحبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه رسولك وحبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Here today because of one thing, the appointment of one of us to head a newly established university in Sokoto named Northwest University Sokoto. Professor Ahmed Maigari Ibrahim is one of us. He is the son of Bayero University, but he's on long vacation loan to Maryam Abacha American University. And I'm going to invite Professor Luka Buba to give us a brief on the personality of Professor Ahmed Maigari Ibrahim, Professor Ami.
Maryam Abacha American University, Nigeria, and the other conglomerates. Permit me to stand on the existing protocol that was established by the Master of Ceremony. It gives me joy to associate with a progressive. When I actually came into this university this evening, I was cracking a joke with some of my colleagues. I said, "Am I still in Nigeria?" And it's only a visionary person that knows the worth of education that can make this investment to human development. So I want to acknowledge you, sir, and thank you for the job you are doing, and which has earned you international recognition. The main thrust of our gathering this evening is to honor one of our own, Professor Ahmad Maigari Ibrahim, who is more of a brother to me, really, than a colleague, because there are so many things that we share in common. And when the appointment came out, I was very happy for him. At the same time, I was sad. Sad not because he doesn't deserve it, but sad because of the vacuum he's going to leave behind. And I started worrying, really, what will happen to our department. He is the current head of department of environmental management in Bayero University. And I know how much he is putting in there. And I know how much workload he is carrying. And so I was just wondering whom we will get to actually help us out. Ahmed Maigari Ibrahim has been around for a very long time, and we've been relating for over 20 years. And one sterling quality of his is humility. Everybody that has come in touch with him will know that he is a very humble person. The second thing I want to say about him, without any fear of contradiction, Is the fact that he is God-fearing. He relates to people always bearing in mind that his relationship with people, he will give account of. And so he behaves with people responsibly, honestly, with all honesty. He is the type of person that wants to sacrifice his life for others. He is also a peace lover. He is a bridge builder. And he actually treats everybody equally without any favoritism. He listens and he acts accordingly. So I wasn't surprised at all when he was picked for that job, because it's not an easy job for one to be called to start a university. It is an enormous responsibility, and it is a huge, huge confidence that has been reposed in him. So I want to thank the organizers of this occasion for giving me the opportunity. I want to also thank him personally for inviting me. I know what that meant to him. That's why I'm here. Because otherwise, I already started entertaining fears. But I said, whatever it takes, I will try and be here. And thank God that I'm here. And I wish you the best. I know that you don't deserve anything less than the best. And God will help you. And you will make us proud.
Thank you, Prof. L.F. Buba, for these wonderful remarks on the appointee today. The next person that will give us some words about Professor Ahmed Maigari Ibrahim is Professor Yusuf Adamu of the Faculty of Earth and Environmental Science, Department of Geography. Professor, please. Thank you.
Muna murna ƙwarai da gaske da muka zo wannan waje. Na farko dai, muna jin labarin wannan jami'a. Na dai zo nan, wata gwaggwana ta kwanta asibiti, na wuce na ce nan kuma menene? Sai na ga jami'a ce. Na ji an ce an yi jami'a. To yau dai Allah ya sa mun samu mun shigo, kuma mun yi murna ƙwarai abin da muka gani. Muna yi maka fatan alheri, muna fatan Allah kama hannunka, Allah ya taimaka maka, ya tsaya maka, saboda kamar yadda Malam ya faɗa, ba kowa ne zai iya ɗiba kuɗi zunzurutu ya zuba harkar ilimi ba. Harkar ilimi ba abu ne da ake samun kuɗi ba, abu ce da ake samun suna da taimaka jama'a. Kuma alhamdulillah mun samu namu sun shigo wannan harka, muna godiya ƙwarai da gaske. Shi kuma abokinmu muna tare tun yana gwauro, ni saboda ni ko da na san shi na yi aure, na riga shi aure. Tare aka taso da tare aka ta gwagwarmaya tun muna 'yan ƙanana ƙanana a department. Computer room ɗinmu mu ne na ƙarshe, saboda rijista ce, kwamfuta ƙwaya uku ce, da haka rijista ake ƙarfe kaza zuwa kaza, da haka duk manyan su za su fara, ƙarshe mu ne za mu zo mu yi wannan. Tun sannan ake tare kuma ana ci gaba har yanzu, alhamdulillahi. Tun farko shi ɓangaren da ya ɗauka na environmental management, haka ma muka fara ganin sa a department geography. Kowa na da area ɗinsa, amma da an ce environmental management sai a ce Maigari, da an ce environmental management sai a ce Maigari. Saboda ana cewa za a yi Department of Environmental Management, the first person da za mu bayar aro was Maigari, alhamdulillah. Kuma har yanzu aro muka ba da su duka. Duk sanda muka tashi geography za mu dawo da su. Aro muka ba da ku, in kun ƙara girma za mu kawo. Game da aka faɗa, gaskiya mutum ne mai haƙuri, saboda zaman da muka yi shekara da shekaru na lura da shi, kuma mutum ne wanda baya son hayaniya. Sannan kuma wani abin muhimmanci a kan shi, mutum ne mai himma wajen bincike da rubuce-rubuce. Da ina ganin tun muna ƙasa-ƙasa ka fara rubuta littattafai.
Da na environmental management na in particular ko da yawa wanda an daɗe ana amfani da shi. Kuma mutum ne da ya iya zama da jama'a da kuma yake da hangen nesa. Saboda haka wannan mukami da aka bashi, abin da ya zo daidai. Muna yi masa fatan alheri, muna fatan kuma zai yi haƙuri. Ka san mu Sakkwatawa ne. In fara gaya maka magana ɗaya, muna cewa kowa an mutum mutane a shi. To ka ƙara riƙe wannan. Sannan in kuma ka je wajenmu, mu mutane ne straightforward, ba kwana ba wannan. Da haka in ka ji an ma magana, kar ka ji ta daban, ka ɗauke ta haka take. Muna maka fatan alheri, kuma mun san insha Allahu za ka kawo canji mai yawa a wurin. Kuma insha Allahu dukanmu duk lokacin da kake buƙatar taimakonmu ko shawararmu, a shirye muke mu bayar. Kuma wani lokaci ma an baka nema ba, mun gani za mu zo mu magana. Sai a yi haƙuri da mu. Allah sanya alheri, Allah sa kuma gama lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
At this juncture, I would like to invite our host, the founder chancellor of the university, Maryam Abacha American University of Nigeria, of Niger, another conglomerate of universities, to say some few words. But let me tell you something. He will speak in French, in English, in Hausa, in Fulfulde.
So I think since I have my guest from Niger, let me just speak in French for 2 minutes and I will translate. Permettez-moi de parler en français pour que je puisse faire des explications qui est professeur Ahmed Maigari. Professeur Ahmed Maigari est un professeur en environnemental, en administration d'environnement. J'ai connu professeur Maigari en 2013 à Maradi. Professeur Maigari, c'est un professeur agrégé, respectueux, intelligent et calme. Je me rappelais quand j'ai rencontré sénateur Aliou Magatakarda Wamakko, il appréciait ce que nous allons faire au Nigeria et au Niger, que cette université qui est nommée Maryam Abacha American University est la meilleure université privée au Nigeria entier. Le Nigeria est grand. Des universités privées ont commencé avant nous. Les universités privées ont commencé au Nigeria depuis 1972. Mais aujourd'hui, notre université en rang de recherche scientifique, on est premier au Nigeria. Donc ça prouve que cette université est une université de réputation internationale. Nos diplômes sont acceptés partout dans le monde. Nous sommes la seule université où nos diplômes sont acceptés aux États-Unis sans évaluation. Donc, professeur Ahmed Maigari, grâce à lui, grâce à sa sagesse, nous avons eu toute cette démarche. C'est très important de vous dire que pourquoi quand Aliou Magatakarda Wamakko m'a demandé de lui donner un professeur qui pourra avancer son université, j'ai qui en tête? Je dis professeur Ahmed Maigari. Parce que c'est quelqu'un qui respecte sa dignité. La vie, c'est pas l'argent. Non, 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 l'argent c'est rien. Tout le monde peut être riche. Mais tout le monde ne peut pas être sage et tout le monde ne peut pas être intellectuel. Tu peux avoir des diplômes, mais tu n'es pas intellectuel. Je vous assure, les étudiants l'appellent Dan Aljanna. Dan Aljanna veut dire, quand un étudiant t'appelle Dan Aljanna, donc il faut savoir que tu es gentil, sans frontières.
Je ne sais pas comment le qualifier. Donc c'est quelqu'un sage, quelqu'un de très bien, quelqu'un qui aime son pays, quelqu'un qui a fait de son mieux pour le Niger. Je me rappelais quand on avait commencé l'université au Niger, vous voyez, c'est très important que nous disons à nos créateurs, Allah subhanahu wa ta'ala, merci. Parce que Maigari, c'est quelqu'un qui est fier de Maaun et c'est quelqu'un qui est fier de l'université Bayero de Kano. Ça, c'est très important. Je suis à l'aise en langue haoussa ou bien je sais pas, je vais en anglais direct. Le choix, je prends. Babban bakonmu daga jamhuriyar Niger, Professor Mamudu da Salisu Mamuda, Registrar Niger, Dr. Shaibu Tanko, Examination Officer Niger, Murtala Musa, shugaban jami'an Kano, Mohamed Isra, Registrar Kano, Habibu Muhammadu Uwais, babban bakonmu daga Ministry na Education Nigeria, Alhaji Dr. Aliyu Abubakar, babban bakonmu Professor Ishau, da kuma makaraban ku gaba ɗaya, ina muku gaisuwa irin ta musulunci, salamu alaikum. Watan wannan rana ne mai mahimmanci, sabida tsakani da Allah na yawon duniya, na ji na je ƙasashe sun fi guda 100, kuma abin da zan gaya muku har daga zuciya na, ban taɓa ganin intellectual mutumin kirki irin Maigari ba. Zan gaya muku wani abu da zai baku mamaki. Yana wahala ka haɗa 'yan boko ba ka same su da wannan iskancin hasadan ba. Ka samu wannan na wannan hasada, wannan na faɗa da wannan, wannan na zagin wannan. To billahi lazi la ilaha illa huwa, ba ka samun Maigari a cikin wannan mutanen. Bari in ƙara gaya muku wani abu da ya bani tsoro da Maigari, na ƙara tsorata. Maigari wani irin mutum ne da ni ma na yarda ɗan aljanna ne. Wallahi ban san yadda zan kwatanta Maigari ba. Ni tun da na kafa Maaun, wallahi Maigari bai taɓa faɗa da kowa ba, ko masinja bai taɓa faɗa da masinja. To abu ne mai bala'in wahala. Mu da muke tara 'yan boko mun san illolinsu. Wannan na dukan wannan, wannan na jin haushin wannan, wannan na kaza, wannan na kaza. To shi duk ya fita wannan layin. To ai abin da mutane ba su gane ba, shi ɗaukaka da mulki Allah ne ke ba da shi. Ko ka yi duka, ko ka yi zagi, ko ka faɗi alheri, duk kana ɓata lokacinka ne. Idan Allah ya ƙaddara mutum sai ya zama, sai ya zama. Lokacin da muka fara Maryam Abacha American University, da yawa sun ɗauka ba za ta yiwu ba. Da yawa sun ɗauka ba za ta yiwu ba. Ba gashi ta yiwu ba. Duk abin da za ka yi, in dai dan Allah kake yi, kar ka ji tsoron dan wani ya zage ka, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Ka rabu da shi, ka ci gaba da harkokinka. To Maigari mutum ne, wallahi tallahi, kafin ka samu irinsa sai ka yi da gaske. Ni duk yawon duniya na da 'yan boko baƙaƙe da na hulɗa da su, wallahi ban taɓa gan mutum mai tsoron Allah, mutumin da ya san abin da yake ba irin Professor Ahmed Maigari. Professor Maigari ba zai taɓa maka complain ba. Ba zai taɓa zuwa ya gaya maka cewa wani na bashi wahala ko wani baya kyauta mai ba. Sai dai idan kai ka gane, ka gyara. Kai shugaban, in ka gane, sai ka gyara, ka gane cewa wannan bawan Allah akwai wani abu da ke damun shi. Amma shi ba zai taɓa zuwa ya same ka ba ya ce maka Mr. A ko B yana damunsa, yana mai rashin mutunci, yana cin mutuncinsa. Wallahi Maigari zai yi haƙuri ya zauna da mutumin ya ta haƙuri. To mutum nawa ne zai iya irin wannan? Ni malaman makaranta na sha ganin su ma a titi suna faɗa, suna zage-zage. Masu ilimi. To irin su Maigari sun fi ƙarfin mu kira su masu ilimi. Su muna kiran su ne les savants, masana ilimi. Masana ilimi ne.
Because ai ba wai ka tara kwali bane ana kiranka professor ko wani abu shine kake da ilimi. No, ba shi bane. Ai iya zama da Maigari ya iya da mutane, ai ya fi ƙarfin mukamin professorship ɗin. Because idan bai iya zama da mutane ba, duk zaman shi na professor, ya zai bayar da ilimin? Bai san yadda zai bayar da ilimin ba. So amma shi Professor Ahmed Maigari mutum ne da nake gaya muku, ko dabba wallahi Maigari zai zauna da shi. Saboda Allah ya yi shi ne mutum mai bala'in haƙuri. Yanzu na gaya muku a Maraɗi, abu ne da bai dace in faɗa nan ba. Kusan staff ɗina ba wanda bai taɓa faɗa da wani ba, amma wallahi Maigari bai taɓa faɗa da kowa ba. Wallahi ba wani da bai taɓa faɗa da wani ba. Amma Professor Ahmed Maigari, wallahi tallahi ko da mai gadi bai taɓa faɗa ba. Idan abu ya dame shi, shi kaɗai yake managing kayansa da ilimi da dubara a zauna lafiya. To irin su Maigari su muke bukata a Najeriya, a Afirka, su zo su taimaka ma Afirka. Ba wai ɗan boko da boko ta hau kan shi ba, yana ma kowa kallon banza. Kuma mai Professor Maigari za ka gani kai ba yana shugabancinka yana girmama ka, yana shugabanka yana girmama. Ɗan boko nawa ne zai gani yana professor girmama ka? Na ruwan shi da kai? A gani yake kai dabba ne ma. To amma shi Maigari zai dinga girmama ka, yana baka girma, yana respecting ɗinka. To ko kana abu mara kyau, idan ka gani na sama da kai yana gyara ka, ai za ka daina. Amma ka ga na sama da kai yana hauka, kai ma sai ka zama mahaukaci in ka girma. To dalilin da yasa kuke gani har yanzu a jami'o'in mu muke producing mahaukata ke, saboda na saman suna hauka, to na ƙasan dole zama mahaukaci. Yes, saboda wanda ya training ka, background ɗinka, in ji Senghor. Senghor ya taɓa wani magana, ya ce, "La route de la réalité ne se perdra jamais," in ji Senghor. Ya ce shi asalin training daga wanda ya training ɗinka ne, tarbiyyar da ya sa maka a jiki, da shi kake girma, kai ma ka kafa naka 'ya'yan. To idan wanda ya training ɗinka ya training ka da girman kai ne, ba ka iya ba mutane hannu, ka fi ƙarfin kowa, kai gani kake daga Allah ma sai kai, Allah ma za ka shi za ka ce waye shi. To irin wannan training, kai ma dole za ka yi training junior lecturers su gaje ka. To sai ka zo ka samu, yasa kake gani academia environment ba ta da lafiya. Academia environment is sick. Saboda taron mahasada ne. Taron hasada ne da ƙin juna da zage-zage da rashin development. Because ni na sha in zauna da intellectual a Maraɗi in gaya musu, to duk faɗarin da kuke na menene? Na banza ne. Abun da Allah ya kaddara A zai zama, zai zama. Abun da Allah ya kaddara B zai zama, zai zama. So ita rayuwa yana da kyau mu haɗa kai, mu koyi irin halayen su Professor Ahmed Maigari. Ranar da Senator Aliyu Wamakko ya kira ni, ni na ɗauka ma wani meeting ne ya kira ni. Sai ce yana son gani na. Ina zuwa gidansa, sai ce, "Prof, wata alfarma za ka yi mun da ni na tabbatar ba za ka ci amana na ba. Ana ta kawo mun CV professors kala-kala in ba su vice chancellor. Amma na san kana da ra'ayin Faransawa, kana da ra'ayin faɗan gaskiya, ba abin da ya dame ka. Ina so ka bani wani mutumin kirki ɗaya da zai tafiyar mun da jami'a." Na ce, "Okay." Na ce, "Distinguished senator, ni wanda zan baka ba wai ban san shi bane. Ni ma ina kishin rabuwa da shi. Amma tun da ka ce mu amana, ai ka gama da ni. Dole zan baka mutum mai amana." Dalilin da ya sa na naming Maigari ya je ya vice chancellor a Northwest. So irin wayannan abubuwan suna da yawa na Maigari. Kuma mu Maraɗi ba abin da za mu ce ma Maigari sai dai mu ce Allah ya ji kan iyayensa, wanda suke raye kuma Allah ya ƙara musu yawancin rai. Shi ma Allah ya ba shi ikon riƙe amanan Northwest University. Allah ya sa duty da ya ɗauka ya succeeding. Allah ya sa ba irin beginning ci gaban shi kenan. Allah ya sa farawa kenan, farawan ci gabansa. Allah ya sa ya fi haka. Allah ya sa gobe mu da muka zama shugabannin shi, shi ma ya zama shugabanmu. Allah ya taimake shi yanda yake zuwa ya ce, "Mr. President sir," mu ma mu je mu ce Mr., mu ce mai sir. Ai ta rayuwa, in mutum ya yi maka rana, kai ma ka mai rana.
Ba wani abu bane idan mutum ya zo na karkashin ka ya fi ka. Mu duk burinmu wayanda suke karkashin mu su fi mu. Ai philosophe Kamara, wani dan gini, ya ce, "Quand tu construis une maison et ton fils ne construit pas mieux que toi, tu as échoué." Because burinka shine wanda ka ya zo na karkashin ka ya wuce ka. To shine idan ka hange shi nisa, zaka ce ka gode Allah, saboda kai kana cikin part of the people da kuka shimfiɗa mai kwaltan destination. So it's very important. Ba wai idan kana gaba da mutum kullum kai kana so ka zama shugaba, kana so ka danne kowa, kana son milki, kana so kullum kai kenan, kana so ka zama wata kowa kai kake so ya ma biyayya. Wallahi tallahi wannan shugabancin banza ne. Duk shugaba mai kyau ba na ƙasa da kai. Ni burina Allah ya ba da dama na ƙasa da ni guda 1000 su wuce ni. A madadin University Maradi, ba za mu bar mai gari ya tafi Northwest haka ba. Mun tattauna da board ɗin Maradi, mun ba shi naira miliyan 20 kyauta.
Wai, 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 wai! Wannan ya nuna irin wato zaman da ake da mutane lafiya. Domin idan ba a zaune lafiya a wannan jiya fa kawai muna zaune bayan mun yi mun raka sarki ya tafi, aka kirkiri wannan karramawar. Ba wani shiri aka cikakke ba. Idan da an yi shiri an faɗakar, ina tabbatar muku sai mun tafi gurin bikin nan da ake cewa menene? Yau event center. Eh, gurin bikinka. A bikin. Going to invite the appointee, Professor Ahmed Maigari Ibrahim, to, number one, appreciate the gesture and say some few words about the occasion. Thank you, Professor.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Honestly, I'm speechless. But Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Amma ba'd, the President General, MAAUN Conglomerate, the President, Maryam Abacha American University, Nigeria, the Vice President Admin, Maryam Abacha American University, Nigeria, the Registrar, Maryam Abacha American University, Niger, the Examination Officer, Maryam Abacha American University, Niger, my colleague, distinguished academician, Professor Yusuf Adamu, the Registrar, the members of my large family, that is, members of the Faculty of Arts and Environmental Sciences, the members of my second family, staffs of Department of Environmental Management, Bayero University, Kano, the other members of my extended family, Maryam Abacha American University, Nigeria and Niger. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. In fact, I'm very much speechless. Why? Because the President General, Maryam Abacha American University Conglomerate, has nailed me down. I have no word to say thank you. But may Allah subhanahu wa ta'ala, Ar-Rahman Ar-Rahim, Al-Malik Al-Qudus, As-Salam Al-Mumin, Al-Muhaymin Al-Aziz Al-Jabbar, Al-Mutakabbir reward you abundantly. As he has commentated on my own career, in fact, I am a bit, not a replica, a photocopy or a fabricate of Mr. President. In fact, I believe many of you here can attest to the fact that to have a young scholar, an intellectual, a philanthropist, a linguist, name it all, with all what he has in his own possession, but yet he cares for the common man. In fact, he is a kind of person That gives without thinking of poverty. I think you can attest to that. In my academic career, I only see a million or more in paper. But I think you can attest, if I got it right, Mr. President kindly donated, is it 20 naira, sir? 20 million naira. Well, maybe, I don't know whether I can remove the cap of academics to go to Sabon Gari Market, but all the same, Mr. President, he has kindly nominated me to somebody that he feels that we can deliver. So thank you very much, Mr. President General. Inshallah, with your support, with the prayers, with the encouragement, we shall not disappoint you in Allah. To members of my small family, I also thank you for the courage, for the perseverance, and managing me. You know, teachers are always teachers. At times, we give more preference to books than to our dear ones. So please, this is the kind of reward that comes to association with books. So may Allah reward you abundantly. I'm grateful to all persons that are here, both those that are sent congratulatory letter, messages, and their wishes. May Allah reward you all. I still remain grateful and loyal to the President General, to MAAUN and Nigeria Kano, to also Bayero University Kano, my home. And inshallah, I will not leave you all. I will spare my time for the people that I'm supervising here in MAAUN Niger. I'll continue to supervise them, inshallah. For the people I'm supervising at Bayero University Kano, inshallah, I'll try my best to see that I can put them through. And also, the door is open. This award or this offer is not only to me, it's our own offer. If I deliver well, I think you are all the persons that deliver. Why? Because I am your ambassador. Your ambassador is a replica of you. If we succeed, the success is all, it's not for me, it's ours. And if it is otherwise, which we are not praying for, so it will come back to us. So please, the door is open for advices, your helping hand in terms of building the young university. Thank you very much. May Allah subhanahu wa ta'ala rewards you all. Thank you very much for your time. I'm entirely delighted. Thank you very much. Sorry, I forgot to recognize the presence of our Sub-Dean, Dr. Associate Professor Raji, who is representing the Dean, Faculty of Arts and Environmental Science, and other colleagues who are in the Hajj that have just arrived. Probably the DG, their presence will be recognized. Thank you very much.
Thank you, Professor Maigari. Giving is a talent. Giving is a gift. Just about a week or two, we had our maiden matriculation ceremony on the grounds of the university. And the founder, Chancellor, launched an education endowment fund to the tune of 500 million naira. Can you beat that? Somebody to earmark 500 million, half a billion naira, just for education endowment. So giving to him is just as, ni ba zan iya ba. Ina. Maybe if I reach the stage. So what I'm saying in essence is that while the university and the foundation are giving out money And vehicles worth millions of naira, especially to Nigerian universities. I think Bayero University also enjoyed the gesture. We gave them 70-seater Mercedes bus, 60-seater. We gave them furniture to furnish the new Senate building. We also gave them the contamination materials during the COVID-19. Altogether, the fund earmarked for the COVID intervention and university subsector support was also to the tune of 200 million naira. So it's giving, giving, giving all the time. And why I'm saying this is that we need to take a cue. If you see somebody giving 1 million naira, you cannot afford to give 1 million naira. Give 10,000 naira. By the time you reach the stage to give 10 million naira, you're already used to it. But if you don't start learning how to give, even when you are there, you cannot give enough. Zan yi da Hausa. Mun yi wani program a rediyo lokacin da muka dinga ba da motocin nan. Mun ba wa Dutsin-Ma, mun ba wa ABU Zaria, mun ba wa Polytechnic, mun ba wa Niger ko, mun ba wa Wudil, mun ba wa Northwest University. Sai a phone in program wani ya bugo waya: "To wai ku da kuke ta bada wannan zungura zungura motocin, kuna ba gwamnati, kuna ƙara mai ƙarfi ƙarfi, ku a ina kuke samu wannan kuɗin? A ina kuke samu wannan kuɗin da kuke bayarwa?" Kun san mindset din shi, a rayuwarsa bai taɓa ganin inda ake yin wannan ba. Tunaninsa ba za ka iya ba, sai dai kana da wata manufa ko ta siyasa ko kuma ta wani abu da kake so ka ci. Amma ku tuna, Bature mai jan kunne zai tara biliyoyin kuɗi ya bar kyanwa.
كريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا يا الله، وارزقنا يا الله، وارزقنا يا الله كما رزقت عنك. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.